A majalisin musulmai, waɗannan mutane guda biyu su ake giba, da malamai da shugabanni, sun yin bayanin kurakuransu. Su kuma masu wannan da za su duba aibobin kawunansu, to sai kaga aibobin kawunan nasu ya fi aibobin shugabannin. Ne yake sa ga fitintunu da tawaye yana faruwa. Mu wannan ba abu ne mai kyau ba, kuma ba abu ne da zai haifa ɗa mai ido ba. Da shi ya ruguje ma yaro aƙida, ya ruguje masa tarbiyya, sai ya zamo kawai ɗan tasha. Me yasa? Saboda ba yi da na gaba ta ko'ina. Shugabannin addini su ne malamai, bai ɗauke su bakin komai ba. Shugabanni na siyasa da sarakunan gargajiya bai ɗauke su bakin komai ba. Sai koma yana cin gashin kansa, sai ya zama ƙwarya-ƙwaryen ɗan ta'adda. To za mu ɗora. Malai ce ya ƙuli wa ya ƙuli Shehu Abdulaziz bin Baz rahimahullahu, ya ce bin Baz ya faɗa, shine sunansa Abdulaziz, ma'ana yana daga cikin malamai da suka yi saura. Ya ce ya faɗa: laisa min manhajis salaf at-tashhir bi uyubil wullat. Yace ba hanyar magabata ba ne ba, ba hanyar magabata na kware ba ne ba watsa aibobin shugabanni, ba hanyar magabata ba ne. Wa zakara zalika wa dhikri zalika ala manabir, da ambatan aibin shugabanni a mimbarori, mimbarin juma'a ko kuma mimbarin karantaswa, zo ana aibata shugabanni, ya ce ba shi a hanyar magabata. La'anna zalika yuqdi ila inqilabat. Yace domin yin haka din abin da zai sabbaba shine tawaye da jin haushin shugabannin. Mutum ya je yana jin haushin su, al'umma a cusa musu jin haushin shugabanni. Wa adamu sam'i wa da'a fil ma'ruf, da ƙin ji da bi'a abin da suka zo da shi kuma mai kyau. Kawai sai ka ji baka son Tinubu, ka ji baka son Uba Sani, dan an jima ka ji baka son kansila a unguwanku, kana jin haushin shi, kana jin haushin sarkin Zazzau. Daga nan duk wani shugaba sai ka ji kana jin zafinsa. Me yasa? Saboda an gaya maka aibinsa. Wannan a cikinsa muke, ko ba haka ba? In ka tara 'yan Najeriya kashi 100, kashi 90 a haka suke. Ba ma inda wannan abin ta ƙare irin Najeriya. Haka ne ko ba haka ne ba? Ba wani shugaba mutumin kirki sai in ya tafi wani ya zo, sannan ake ganin alherin shi. Mun kasa gane cewa shugabanci jarabawa ne, kuma sarki goma zamani goma. Haka ne ko ba haka ne ba? Amma ba za ka taɓa jin an yabi shugaba ba sai in ya tafi. Duk shugabannin ƙasar nan, ba har mulkin shi na fari sai da ya tafi sannan ne fa aka gane na Allah ne, bayan Babangida ya zo. Haka ne ko ba haka ne ba? Duk wanda suka sani sun san haka. Sannan aka gane wai na Allah ne. Babangida ya zo ya ci nashi mulkin, Ma sai da ya tafi, Janar Abacha ya zo, sai aka gane wai na kirki. Abacha yana tafiya, Shonekan ya zo. Sai wai ana gani Shonekan yanzu Abacha na kirki. Yana tafiya, Abdulsalam ya zo. A lokacin aka ce, kai, Shonekan ka gan shi ɗan kafurin nan mutumin kirki ne shi, ya riƙe ƙasar nan da amana. Abdulsalam yana tafiya, gyauran gidan yari ya zo. Kila mun gane. Obasanjo shi ma ya tafi, yana tafiya Yar'adua ya zo. Yar'adua yana tafiya, Goodluck ya zo. Da a lokacin wayannan sun zama na kirki. Goodluck yana tafiya, Buhari ya zo. Buhari bai gama mulki ba ana ganin gwamma Goodluck, ko ba haka ba? Kawo gaba inda maraba kuma ta ƙare wanda aka nuna masa ƙauna irin Janar Buhari. Ka zo wuciya mutum ya ce maka sai Buhari, yara sai Buhari, manya sai Buhari, maza mata. Anna baba cece mu. Ko ba haka ba ne ba? Inda aka ce ga shugaban ƙasa Buhari ya ci zaɓe, ya zuba ruwa ƙasa ya sha. Wani ya kama tafiya ba takalmi, wani ya je Abuja ba takalmi, duk saboda murna. Ƙarshe sai ga Janar Buhari har ya tafi har cikin kabarinsa ana bin shi da jafa'i. Haka ne ko ba haka ne? Sannan yanzu Tinubu ya zo. Yanzu da a ci Janar Buhari na raye, a ce ma 'yan Najeriya da Tinubu ya ci gaba da mulki da Janar Buhari ya dawo, wa za a zaba? Za su ce kuma Buhari. Amma ka gane kuma halin namu ne, ana fa a lokacin gumma Buhari, kuma Buharin ya zo ya kwanta ya mutu ana bin shi da jafa'i da tsinuwa da zagi da rashin yafiya. Wallahi in muka ci gaba da tafiya haka, ka dai san an koka, ana kokawa a mulkin Tinubu ko? Ka kuma san ai ta ƙura kwano, ka ji kana cewa kuma Tinubu ya dawo, bala'i ya kai bala'i. Haka ne ko ba haka ne ba? Ka ji kana cewa gumma mashi. To duka ba wani abu ke sababa da haka ba. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Unwanu sa'ada suke na uku. Ba yadda za a yi ɗan adam ya ji daɗin rayuwa sai ya haɗa su, ya mu'amalanci Allah da su. Na ɗayan, Allah ya maka ni'ima ka gode. In ya jarrabe ka, ka yi haƙuri. Idan ka yi laifi, ka bi shi, ka yi gaggawan istighfari. Su ne unwanin sa'ada. To shi kuma aka rasa. Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ku tuna lokacin da Ubangijinku ya kiraye ku, ya ce la in shakartum la azidannakum, wallahi in ne muku ni'ima kuka gode zan ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi la shadid, in kuka kafirce to azaba na mai radadi ne. Ila mun gane, an ji daɗi ka gode. A wanda ya zo kuma yana gana muku, to ku yi haƙuri, ku gaya ma Allah. Duk zagi ba shi ne ba, tsinuwa ba shi ne ba. Tunda dai an samu jarabawa ya hau, kau da shi babban magana. Ba wanda ya kai Allah ƙarfi.
Amma sai da ya gaya maka mai mulki shi kanshi Allah, duk ƙarfin da yake da shi da buwayen da yake da shi, sai ya gaya maka yadda suke kan kujera. Qulillahumma malikal mulki tutul mulka man tasha. Ce ya Allah mamallakin mulki, kana ba da mulki ga wanda ka so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana fisgewa, bayarwa ya miƙa maka gashi salin hali. Amma in ya zo hannunka ya ce shi kanshi ba karɓa yake ba, me yake yi? Fisga yake yi. Saboda an san kai in za a ce ka shekarar miliyan kana so. Yanzu kuna gani shekara mai zuwa war haka an fara kaɗa kugen zaɓe. To a lokacin kuma ƙaunan yanzu kujeran duk wanda suke madafun iko lokacin zai motsa. Saboda ka fisga Allah yake. To kai ya za a yi ka karɓa cikin daɗi? Sai mu koma mai ta zagin su, mai ta tsine musu, kuma suna kan mulki. Direba ne yake tuƙin moto, kuna ciki, kuma yana tafiyan ganganci ya faɗa rami na 250 yake tafiya, kuma sai ka ce Allah ya sa ya haukace. Na rantse da Allah ya haukace ko za ku yi hauka da kai za a haukace, domin kai ma sai ka sha bakin wuya. Kaga abin da za ka ce, Allah ya fitar da kai lafiya, Allah ya daidaita hannunsa, addu'a za ka yi ta yi har sai kaga ka sauka. Wannan yana da kyau mu ba kanmu wannan tarbiyya, mu ba 'ya'yanmu tarbiyya, domin zagin su yakan sa mu koma ko ba za mu yi musu da'a ba. Wa yufdi ila, wa ya ce mala ya ce wa yufdi ila khuruj allazi yadurru wa la yanfa. Ƙarshe abin da zai hukunta shine khuruj, kin yin musu da'a. Sai ka zama ba hawar, sai ka zama hawarij, ko mama kana kafirta su da kaba'ira, aqidan hawarij kenan. Allazi la yadurru wa la yanfa, malai ce wannan abun kuma cutar da ku zai yi, ba zai amfana da ku. Kun gane wannan da kyau ko? Walakin na ɗariƙatul muttabi'a inda salaf an-nasiha fi ma bainahu wa bain sultan. Abin da yake hanya ingantacciya, kun gane wannan? Abin bi a wurin magabata shine yin musu nasiha fi ma bainahu wa bain sultan, shine tsakaninsu da shugabanni su musu nasiha, wal kitaba ilaihi, da yin rubutu zuwa ga shugaba, aw ittisali bil ulama, ko kuma a'a su sadu da malamai allabi yatasalluna bihi, wanda za su sadu zuwa ga shugabanni, hatta yuwajjihu ila alkhair, har su dorar da shugaban zuwa ga alheri. Hanyar magabata kenan. To mu gudu dama, tsayawa dama. Haka ne ko ba haka ne? Shugabannin da sun je su yi musu nasiha, a ce ka gani, ka gani ba, ya je a bashi kuɗi, ya je ya zauna ya yi masa nasiha, ya gaya masa gaskiya, ya taso, in ba ya sa ba sai kuma mai jafa'i, ya kuma mai jafa'i, ya ce ka gani, ko sisi ba a bashi ba, ka ji an ce an gama. Yasa yanzu duk wani wuri mai ɗan ƙyalli malaman na gudu. Kuma wallahi ba wani abu za a ba su ba fa, wani abin ƙarya ne. Ji an ce an ba shi miliyan 10, miliyan 15, miliyan 30. A dinga sakin alat na ƙarya.
Ce ana ba da kuɗi. Kuma kai ka ji kunya, da ka ɗauki kuɗin ka ba malamin, ai ba zai je nema can ba. Haka ne ko ba haka ne? Nawa kuke tara ma malaman? Nawa? Ba motar liman ne ta ƙone ba? Ba an gama magana, an gama, an gama, duka nawa aka tara? Ya rasa mota ba. Shekara da shekaru yana ba da, yana kan mimbari. Kuma gobe ka gan shi a gidan gwamna suna tattaunawa. Kuma ka ce ka gani. Wai su malaman Allah. To kai kuma fa, kai ɗalibin yanzu na Allah ne? Kuma yanzu a ce mishi ga mota sai ya ƙi karɓa. In ya karɓa yanzu wa ya ja ya karɓa? Kuma ba bashi aka yi ba? Sai ka ji tsoron mu'amala da halas ɗinka da kyautan da Allah ya baka. To wannan shine matsala. Shi bai da haƙƙi. A dukiyan ƙasa shi bai da haƙƙi. Wannan fita ita ce fa fitinan mu fa. Sai ka zama jan waya za ka yi amfani da halas ɗinka. Mashin na goya wani zai ce malam wannan ma na tijan ne? Na ce eh, ita ce. Kuma in ka ji haka baƙin hasada ne, shine ya zai ya aibata ta. Mota na ba haka, wani ya ce TJ, wani ya ce Uba Sani, wani ya ce waye. Na ce da ma ka ce baban Amaru ne da ya fi maka. Ko ba haka ba ne ba? Tunda da yana min addu'a na tabbatar in Allah ya da ban tsiyace ba. Ni na rayu da shi ne cikin addu'o'i. To ban jin ko zan tsiyace wallahi. Rufin asiri ka dinga gani kenan. Wannan shine rashin tarbiyya. Kuma wallahi galibi in ka dinga bi sai ka ga ƙarya ne. In suka buɗe maka wani abun hoto ne, wani ya buɗe maka rayuwar da yake ciki. Ko kwanan nan akwai malamin da aka taso shi a social media da ya zo ya bayani, sai ka tausaya mishi. Ya ce duk faɗin Kaduna ban da gida, haya nake. Ya ce motocin da nake hawa guda biyu ne. Ya ce guda ɗaya Hilux ne, an bayar ne don da'awa. Ya ce guda ɗaya har yanzu ban gama biyan ta ba. Ya kira sunan yawa ne, ya ce a je a tambayi wani sana'an shi sai da motoci. Ce shi ne ya ce malam ba za ka zauna ba mota ba, ga mota, abinda duk ka samu ka rinka kawo. Amma daidai lokacin da ana gani, musamman malamai kuna ɗaukan haƙƙinsu, wallahi sai kun lalace. Baka ba shi ba, baka yi mai ba, baka san cin shi ba, baka san shan shi ba. Kuma wai da kaga wani haske, na ganin shi da dalleliyar mota ka ce anya malam ya ja kaya, malam an tafi an ban mu, malam a rinka kulawa da mu. Yanzu wannan ba kulawa da kai ake ba wannan karatun? Kun gane wannan da kyau ko? Gaskiya mu dawo mu zama masu ladabi. Yanzu duk masu karatu a masallacin nan ba mai albashin 10,000. Dakta, ba mai albashin 10,000. To shine nace ba mai albashi, na faɗa dukka ba mai albashin 10,000. Malaman islamiyya na ma na rantse maka da Allah abin da nake ba su ba malamin da yake samu. Su suna da rabo wanda yake duk wata.
Da na boko ko haka wani principal suna da shi, za mu ɗauka mu ba su, amma na masallaci ba yi da shi. Shinkafa ne rabin mudu, wani limamin ma an ba shi wai rabin buhu wanda ake rabawa. Kun san an ce liman yana da me? Rabin buhu. Aka wani ya dinga bala'i a cikin masallaci daidai lokacin da an ba malaman boko rabin buhu fa, su kuma sit, kowa ya ci nashi hani'an mari'a, amma liman ne ba zai ci rabin buhu ba. Wai kiri-kiri dai, in dai aka ce ka yi tamassuki da addini, ka zamo malami. Shike ne yanzu wani aka an buɗe ƙofa, yanzu wani zamowa ka zamo malami wai ƙofa ne na ƙasƙanci da walakanci, sai ka yi da gaske. Hassada kai za a yi ma, rashin kunya kai za a yi ma, wulaƙanci kai za a yi ma. Ba a san ci gabanka ko na saka. Sai mutum ya san ne in ya buɗo ƙofa, kai ma za ka sauka shoulder, saboda ruwan zafi ne da ruwan mai sanyi. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Lafiya lau zan tafi da kai, amma kana buɗe wannan ƙofa, wallahi zan yi fakin nima in ne raga-raga da kai, sannan zan wuce. Domin dan ina cewa Allah ya ce, annabi ya ce, to kuma bai ba da ƙofan da zaka tsiya yadda mutunci na madara ce. Ilimin gane wannan da kyau jama'a. Ya dai ishe mu ishara ga ta nan ina faɗi. Mota ta gagari limami, duka masallatan nan ba su tara miliyan 1 ba. Ka je ka bi, wallahi kai ko 500,000, kai ko 200,000 ba su tara ba, kai ko 100,000. Duk wa'innan kuɗin da ka ji Alhaji Baba ya karanta, wallahi ƙoƙarin shi ne. Ƙunƙuwan masallaci 100,000 ba su tara ba, 100,000 ba su tara ba. In kuma da wanda ya ba da 100,000 ya zo, zan ƙara mai 200. Na'am? A ni ai ba ina cikin ƙunƙuwan masallaci ba ne. Ba ina ƙunƙuwan masallaci ba ne. Ya ka cire ni a layi. Ina magana a cikin ƙunƙuwan masallaci. Ni ina da zumunci da shi. Inda hali zan iya siyan mota an bashi. ‘Yata yake aure, ‘yar yana, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, da haka ni ta kama ni dole. Ina mun gane wannan da kyau, inda hali ne in ɗauka ne ma in bashi. Na rantse muku da Allah, duk ran da na gan shi a mashin ba ka ji yadda nake ji. Ka ji yadda nake ji. Kaga wannan yana nuna maka masu tasowa za ku yi da'awa, inda gidan biredi ka buɗe, kana da'awa kana da gidan biredi. Gidan ruwa ka buɗe, kana da'awa kana da gidan ruwa. Motocin haya ka mallaka. Gonan nan ka tafi. Ka tambayi liman da muka je zaga gona na, sai da ya nemi fitsari ya ce ku bani ruwa. Ina gaya maka, ba wai take-take ba ne. Kafin ka kai gonan, liman mun yi awa 2 ai. Awa 2 ciyar muke tafiya. Muka keta dazuzzuka. Na je na zuba hatsi na malam. In ka gangara nan dankali na nan. Shi yasa ga idan na zauna nan algafata malam fuska na kaman biredi. Yawwa. Shine magana ta gaskiya. Ba haka ba, zaka wulaƙanta ne, zaka kaskanta ne. Aka koma kana bara ne. Ganka a ji haushinka. Ko ba haka ba ne ba, ka dan sawo riga mutum ya ce haba malam, anya ko kai na Allah ne, na ubanka ne. Kila mun gane wannan da kyau. Kun gane wannan da kyau ko? Wallahi malam lamarin yana da ciwo ne malam. Malam ba na son ga ana wulaƙanta malami. An ya ci gaba. Allah ya tsare mu. Ba ga da na sauka shalta kun fi ganewa ba? Tun da za ba ku gane ba. Allah ya tsare mu. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Saboda haka sai sabbabar da ƙinsu. Saboda haka malam ya ce abin da za a yi kenan.
Sadu da malamai su je su rubuta takarda su kai musu. Yace walaqad kana min hajji salaf ko adamul inkar ko ulini, ya ce al-ulini wa tashhir bil ahta'i wa wallat al-amr. Yace haƙiƙa su fa magabata fa sun yi inkari kan a zo ana bayyanar da ana yaɗa kurakuran shugabanni amaman nas, gaban mutane, lama yuhdi zalika ila al-mafasid al-azima, saboda abin da zai sabbabar na barna mai girma, wal huruj alaihim, sannan kuma da yin musu huruji, kin da'a. Kun gane wannan da kyau ko? Kin da'a aqida ce ta Khawarij. Za ku ga Shi'a akan haka suka tafi, ko ba haka ba? Zauna ba wani shugaba mutumin kirki, ba wani malami sai malaminsa shi kadai. Su malami ɗaya suke da shi duk duniya, duk duniyar Najeriya shi a malamin ta ɗaya. Da aka ba wani malami da take karɓan shari'a a wajen shi. Ha kuma ba ta da wani shugaba, duk ɗaguti. To kuma ku kalla, suna yin da ba sa yi. Kuma a gefe guda sai ka gane cewa kuma zagin da aibata shugabannin suna yi ne don kansu. Sai a gefe guda sai a zo a bashi Zakzaky zamanin Makarfi, sai aka ce shine shugaban wanzar da mai zaman lafiya, amma kuma gwamnatin ɗagutin, saboda duniyansu kawai, duniyar shi yake nema. Ba wai a aibata shugabannin sun cancanci a aibata su ba ne, a aibin nan mu ma ba mu samu ba ne. Yanzu akwai wani jahili na nan da sunan malinta, za ku ga yakan sa littafai a baya. Mutum biyu uku ne yakan shiga ɗaki nan Zariya ne. Kullum za a gan ya zo ya zauna, akwai shugaban da zai ɗauko, ya ɗauko Tinubu ya zaga, ya aibata shi, ya ɗibo ƙarerai. Ɗan anjima ya ɗauko sifika ya zaga, ya ɗauko ƙarerai, ya ɗauko Uba Sani ya zaga, ya ɗauko ƙarerai, ya ɗauko Sarkin Zazzau ya zaga, ya ɗauko ƙarerai. Kuma ya ce ai shi salsalan shi ma ta kai zuwa ga Annabi. Ina gani ya ɗauko wata takarda ta ƙosai ta fita, idan ka karanta wai salsalan shi har ta kai zuwa ga Annabi. Da Allah ya tashi kama shi, sai mahaifiyar shi ta rasu. Kawai sai gwamna Uba Sani sai ya je masa ta'aziyya. To kuma kai da salsalanka ka haɗa jini da Annabi, ai kaga kowa zai zo maka ne, kowa zai so ne ya yi jiki da kai duniya ta gani. Sai aka fito, sai yana son ya yi hoto da gwamna, cabinet ɗin gwamna suka ƙiyarda, suka ƙiyarda ya ɗauka, suka ce suna da nasu hoton, suna da masu ɗauka. Ya ce to a yi a yi, in aka yi sai a tura mu. Shi ne da aka yi kuma suka ƙi tura mashi. Shi ne ya fito, ƙila kun ji shi kwanan nan yana ta tsiya, ina cewa ciyaman ɗin Sabon Gari an ce shi ya hana Jamila Albani, ya ce shi ya hana, yana ta aibata su. To kaga salsalan naka bata bulle ba, inda ta bulle kai ne za a nema ya hoto da kai, ba kai ne za ka kutsa kanka. Kaga shi duk wayannan sa littafai a baya, ya zagi wannan, ya zagi wannan, ya zagi wannan, duka ana makai. Shi'a su suke da wannan.
Kaga tun daga ciyaman ɗin sabon garin inda gidanka yake bai yarda da salsalan naka ta kai zuwa ga annabi ba, da ya yarda a guje shi zai kawo kai, ko ba haka ba ne ba? In ka zo gwamnan bai yarda ba, da ya yarda zai tura maka don ya samu tabarruki. Kabinan ɗin gwamnan ba su yarda ba. To galibi za a ga duk wanda za a ga zai zo ya tsaya yana sukan shugabanni, yana aibata su, wallahi ka je ka bi da kyau, so yake yi attention ɗinsu a dawo a kalle shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Isa idan na ga irin waɗannan, to shikenan ni aƙida nake sawa. Ina ganin ka a matsayinka na malamin Shi'a kana aibata shugabanni, sai in ji ina son su. Ka dai ga yanda yanzu ake shan wuya a mulkin Tinubu ko? Eh, wallahi yanzu da zan ga Zakzaky yana aibata Tinubu, to kuma wallahi zan ji ina son shi, saboda ba yana aibata shi don wahalan da yake ba mu ba ne. Kila mun gane, aƙida ce. Ni kuma aƙida ta ta alwala'u wal bara, sai na kauce mashi. Da zan ji yanzu yana aibata gwamna, sai na ji ina son shi. In ji yana aibata Sarkin Zazzau, sai in ji ina son shi kuma, saboda ba dan Allah suke ba, suna aibata su ne dan aƙida, suna aibata su ne dan aƙida. Kuma daɗin abin shine galibi irin waɗannan ku masu mulki, wallahi an kuka yi jiki da su sai kun faɗa a zaɓe, domin duk mutumin kirki har yanzu yadda ƙasan take, ta san na kirki, ta san na banza. Ko da aka ce Uba Sani ya je gidan shi, nace to Uba Sani za ka faɗi wallahi, dalilin da ba za mu zaɓe ka ba ke, ko mu ce ka a zaɓe ka, domin kana jiki da 'yan iska, ko ba haka ba ne ba? Ɗan Shi'a ko kaje ya je kaje ya biyo ka mana. Allah ya tsare mu jama'a. Kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka mala ya ce yin hakan abin da zai sababar shine mutum a samu hawarij. Wa qad qila li Usama bin Zaid, ya ce haƙiƙa an ce ma Usama dan Zaid radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ala tadkhula ala Usman takallimuhu, ba za ka shiga zuwa Usman ba, ba za ka shiga zuwa ga Usman ba, litakallimuhu, domin ka yi magana da shi mana, ka shiga zuwa gare shi mana, ka yi mai nasiha, Usman bin Affan. Fa qala, ya ce atarauna anni la ukallimu illa li asma'akum. Yace atarauna, ba ku gani, anni la ukallimuhu, ni ba zan yi magana da shi ba, li asma'akum, saboda ka ku ji, ka in je ina mai nasiha ku ji. Yace wallahi laqad kallamtahu bima baini wa bainahu ma duna an aftaha amran la ahabba an akuna awwal man fatahu. Yace na rantse da Allah, laqad kallamtahu bima baini wa bainahu, ya ce haƙiƙa ni na yi magana tsakanin abin da ke da alaƙa na da shi, ma duna an aftaha amran, ya ce haƙiƙa ni ɗin nan laqad kallamtahu fima baini wa bainahu, ni haƙiƙa na je na yi magana da shi abin da ke da alaƙa na da shi, amma ma duna an aftaha amran la habba an akuna awwal man fatahu, ina jin tsoron kuma kar in zo in buɗe wani al'amari wanda zan zama ni ne farkon wanda na buɗe shi. Zo ina yin magana abin da ke da alaƙa da al'umma, su kuma al'umma in buɗe musu ƙofar zagin wa? Zagin shugaba. Ana ban labarin Malam Bakar Gumi da Sardauna. Wasu mutane sun zo suna son su musulunta ta hannun dakaciyansu. Sardauna ya ce musu to a ba su, duk wanda ya musulunta a ba shi ₦20 da riga. Shi kuma dakacin da ya koma ya ce Sardauna ya ce duk wanda zai musulunta Sai ya ba da ₦20 da riga. Ila mun gane wannan da kyau. Su kuma abu ya musu nauyi. Ya musu nauyi. Sai suka yi runduna suka zo a yi musu sauƙi. Za su iya ba da riga, amma dai wani abu dai a rage musu. Ya kai 200,000. Ga Sardauna ga Malam Abubakar Gumi suna karantawa. Kawai hankalin Malam Abubakar Gumi ya tashi zai magana, sai Sardauna ya cefe. Sai ce ₦20 da riga, ya ce ya sawaka muku, ya ce 40 muka ce mishi. Da riguna guda biyu, ma ya ce muku ɗaya ɗaya, ci to, kuma ba ku da ɗaya ɗaya ɗin, ya ce eh, ci to za mu gan shi. Yanzu ku je ba sai kun ba da ko kwabo. Zai ba ku wani abu ma za mu duba mu ga me muke da shi. Ku je ku musulunta, in kuka musulunta sai mu samu wani abu kuma sai mu ɗauka mu ba ku. Hankalin Malam Abubakar Gumi ya tashi. Yana son ya magana ya dan kwafe shi har sai da suka tafi. Malam Abubakar Gumi ya fushi ya fita. Sardauna ya ƙyale shi. Ya ga ɗan ta'adda. Yanzu a ƙyale shi ya ci gaba da yi. Nan Allah dai a karatunmu ba haka ba ne ba. Kowa zai ga haka ne. To shi kuma mulki da ka gan shi, duk daƙiƙancin daƙiƙi in Allah ya bashi jagoranci sai kaga ya haska mishi dan ya saving ɗin al'umma. Allah bai son al'umman su kife. Kai da kake baya Allah na kishin ka. Ila mun gane shishigi kai ma Allah ya baka da wayanka. Yanzu innan shugabannin da kake gani shishigi muka yi da jafa'i da zagi, Allah na son ya kama mana su. Wata mata ta saba ma Nana Aisha, Nana Aisha ta zo tana magana, manzo Allah ya ce ma Nana Aisha, to ai ke wannan magana zai sa kamun da Allah zai mata. Ya zan ba zai kama ta ba. Tunda kin sa ma Allah mai baki. Ai shi ka'ida da ka gani Allah ba a zalimin kowa ba ne ba. Duk wanda zai zalunci, inna Allah la yumli lizalim fa idza akhadahu lam yuflitu. Wakadhalika akhdhu rabbika bi idza akhadha alqura wa hiya bi zalima. Inna akhadahu alimun shadid. Sa baki ake ma Allah. Amma wallahi ina mai tabbatar maka ba su isa komai ba. Saboda ka je ka bi za ga in dai aka ce an ayyana wane wane shugaba ne, sai kaga Allah ya bashi abin da zai sauke nauyi. In ba haka ba ga Malam Abubakar malami ne, mufti ne, alƙalin alƙalai ne, amma gashi kuma yana ganin abin da Sardauna ya ba mai ya ƙyale shi. Sai da kwana biyu ya zo ya ce, Abubakar, karatu ka sani, mu kuma mulki muka sani. Ya ce idan ka aibata shugaba a wurin mabiya, yadda suka kawo ƙara ne bugu ne za su je su. Muna buɗe ƙofa suka koma, bugu ne za mu je mu bugu ne za su je su. Da sun buge shi kuma aiki ya lalace, mu ma hannun ya zo a buga mu. Domin wakilinmu ne, amma yanzu mun tabbatar musu su je za su ƙara ganin girman shi, shi kuma mu zo mu sa shi a ɗaki. Sai mu yi mishi faɗa. Ilimin gane wannan da kyau. A ja kunne shi. Ko gobe in ya sake sai a sauke shi cikin sauƙi. Kuma yanzu za a sa mashi ido. Ko ba haka ba ne ba?
Irin waɗannan gasunan da yawa. Ka je, sai ka je wurin masarautu, ka ga wani hakimi kawai ya wawushe gona, ya ce sarki ya ce a karɓa. Ko wannan sarkin ka je zai ta maka bayanai irin wannan. Akwai wanda aka wawushe musu gona, ina ga maka, aka ce sarki ne ya ci duk a karɓa. Gonaki ba malam, mutane suka zama tsiya, aka tsiyata su. Shine kawai ya shigo cikin, ya zo cikin gari sha'ani, sai yake tattauna da wani. Wani ya ce mishi ya je ya rubuta takarda, ya je ya kai ma chief of staff na nan fada zuwa ga sarki. Ana zuwa aka ba sarki ya gani da namban waya, kawai sai ya kira sarki. Kawai ya sa waya ya kira. Yana sa ya ce, "Mai martaba Sarkin Zazzau ne." Wani yaro ne, ashe shi uban ya sa namban wayan ɗan shi ne. Sai ɗan ya ce, "Mai martaba Sarkin Zazzau ne." Ya ce, "La ilaha illallah." Ya ce, "Sarki, sarki." Ya fita a guje. Sarki ya ce ina jin shi yana ta gudu, yana son ya koma gida, yana "Sarki ne, sarki ne, sarki ne." Ya ce ya yi tafiya ya kai minti 15. Ya je ya ba baban waya, yana "Sarki ne, sarki ne, sarki ne, Sarkin Zazzau, Sarkin Zazzau, Sarkin Zazzau." Sannan ya ba shi, ya ce wata takarda ne yanzu na gani, ina ne? Ya mai bayani. Ya ce, "To gobe ku zo ƙarfe 8, ku zo fada." 8 ko suka zo. Ba shi da masaniya, amma an jingina da shi. Ya ce dole ya mayar musu da me, da gonansu. Bai wuce sati 4 ba a nan samun baban Alaramma na Anas, shi kuma ya gaji wata makekiyan gona a nan Galadima, an raba gado a hanyar Galadima. Sarkin ɓangaren da ake magana kawai sai ya ce wai fada ta karɓa. Su yayyin yan uwan shi suka zo suka gaya mashi, shi kuma har ya haƙura. Sai ga sirikin shi ya zo daga Legas, sai yake gaya mashi. Sai ce, "Yan uwanka suka zo suka gaya maka?" Ya ce, to yanzu kana da namban wayan sarkin garin? Ya ce eh. Ya ce to ba ni. Ya bashi, sai ya kira shi. Ce, "Na gajiya?" "Ba gajiya, madalla." Ya ce, "Wane wanda aka raba gadon su lokaci kaza lokaci kaza, shine da Allah ga nan zan aiko ‘ya'yana a nuna musu wajen nasu, a nuna musu na wurina, a ɗan sassa alama, kuma zan aiko da abin goro." Ya ce sai sun zo. Ashe su kuma waɗannan su suke so su yi rubdame da ciki, suka zo suka ce sarki ya ƙwace. Ya ce tashi sa alaran ma'ana suka tafi. Suna zuwa ya je nuna musu, suka ɗauko 200,000 suka bashi. Haka jikin shi yake rawa, ya ga an bashi dubu ɗari na 250. Irin wa'innan ga su nan kwama cala da yawa. Yasa a matsayinka na shugaba dole sai in kana bi. Ko a makaranta nan kaga mun zo mun zauna nan minti 2 3 sai mu zaga. Me ake? Akwai wanda bai da Allah ba ganin shi nan ba zai yi abun ba sai an sa mashi me, sai an sa mashi ido. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci. Yace saboda haka abin da nake gudu kan buɗe wani ƙofa. Qala alqadi Iyad, qali Iyad, alqali Iyad ya faɗa rahimahullah, Allah ya masa rahama. Al-murad Usama, ya ce abin da Usama yake nufi annahu la yabtahu babul mujaharati bin nakiri ala al-imam, baya so ya buɗe ƙofa wanda zai bayyana da kyama, al'umma su koma suna kyaman shugaba. Lama yuhsha min aqibati zalika, saboda abin da yake jin tsoro na aqiban haka. Bal yataladdafu bihi, abin da yake so shine ya tausasa gare shi.
Wa yansahu sirran, ya mai nasiha a sirrance. Fa zalika ajdaru bil qabul, wannan shi yafi kusa. In ka keɓance shugaba ko malami kana yin mai nasiha, shi yafi sauƙi da ya karɓa. Kai, barin gaya maka, ba malami ba, da za ka je kai principal nasiha, daga kai sai shi, shi aka fi so. Da za ka zo ka ba da labari, Malam Bakar Jazairi cikin Minhajin Muslim ya ce ka aibata shi ne, ya zama cin fuska, ba nasiha ba. Bayan ba ka je ka yi, ka zo kai me, ka zo ka ba da labari. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Mala ya ce kai bai tsaya a nan ba, ya ce wannan bayanin ka duba Fathul Bari za a ga haka. Ya ce wa qad bayyana Shehu Muhammad bin Salih Usaimin, haƙiƙa Salih Usaimin ya bayyana, rahimahullah, Allah ya masa rahama. Hadha minhaj, wannan minhaj. Fa qala, ya ce fa inna ba'd an-nas, ko ya ce sashin mutane, daidinuhu fi kulli majalis kalamu fi wallati al-amr, ya ce ɗabi'unsu, abin da suka saba da shi shine yin magana akan shugabanni a kowane majalisi, wal fi aradihim, da kutsa ma mutuncinsu, su rinka cin mutuncin mutane, shugabanni, malamai, wa nashr masa'uhu masawihim, sannan da yada miyagun aibinsu, wa ada'ihim, da kurakuransu, mu'ridan amma lahum min mahasin, sannan kuma sai su rinka kauda kai akan kyautatawa, nagarta da kyautatawan shugabannin. Ai mutum tara yake bai cika mai goma ba, duk tsiyan shi sai ya ga akwai inda yake da mai alheri, to sai su kauda kai, aw sawab, ko inda suka yi daidai. Yanzu duk yadda ake magana shugaban ƙasa Buhari, ko ba haka ba, yayi kaza, yayi kaza, kana kama hanya daga Kaduna zuwa Abuja, daga Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja, hanyar da aka ɗauko ta, haka ne ko ba haka ne ba? Sai kaga yayi wani abu. Kana ganin titin jirgin nan, ka san yayi me, yayi wani abu. Ashe ba dukkan shi ne ba condemn, akwai inda yake da alheri. To in an ambaci wancan, to sai kuma zuwa ambaci wannan. In ya zama ma labudda sai ka ambata, saboda kai magananne ne, sai ka faɗa. Baka san abin da Allah ya cire ma albarka an ce ka ce ba, an ce ka ce, ƙila wa ƙala haramun ne. Baga ko a gidan rediyo Allah ya cire ma shirin albarka ba, ko ba haka ba ne ba? Saboda za a zo ne a yi ta hayaniya, a yi ta aibata mutane. Haramun ne an ce ka ce. A'a, ba an ce ka ce ba, eh da matsala, eh bi hanyar da za a yi yi nasiha. Ko ni na ji kana cewa an ce na ce, in baka zo ka gaya mun ba, girman ka zai faɗi. Jama'a, an gane wannan da kyau? Mala ya ce wala raiba, babu makawa, anna suluki hadha dariq, cewa shiga irin wannan hanya, waluqa fi aradil wallat, ya ce da kutsawa cikin mutuncin shugabanni da malamai, la yazidu al'amra illa shidda, ba abin da zai kara ma lamari sai tsanani. Wallahi sai tsanani, wuya za ku sha. Da ma kun yi shiru ku jira Allah. Kun gano wannan? Fa innahu la yahillu al-mushkil, ko mushkila. Yace yadda abin yake, la yahillu mushkila wala yarfa'u muslima, ba yadda za a yi wannan surutan naku ya ɗauke matsala, wala yarfa'u muslima, ba zai ɗauke wahalan ba, zai ɗauke zalincin ba. Duk surutan da ake ta yi ma Tinubu, gaya mun me ya ragu? Shi shirin mata zarce yake yi, haka ne ko ba haka ne ba? Kuma zai ci zaɓen. To shi kenan.
Ba yanzu na faɗa kwacewa Allah yake yi ba? Ba ne yana kan mulkin ba? Wallahi duk sun gama tsarinsu. Balle wannan karan mai sauƙi, kuna layi za a ce an ci? Ko ba haka ba ne ba? Ai an ba ku samfur. Kuna layi ga can ana sanarwa an maci, an samu. Kuma dan Allah ne mulkin bai tabbata ba. Ga ina ana yi. Kuna mamaki ne nan ce zai maci? Wallahi da hanyar da za su ce sun sani. Sun san hanyar da za su bi. Kuna layi ne a ce an ci. Ka matsa, baka da soja, baka da ɗan sanda. Shi ma sojan da ɗan sanda ya yarda bai yarda ba, an dangwala mashi. Kuma dole ya ba da kariya. Kun ba mai maganin abin sai wa? Sai Allah. To ba abin da ya canza sai tsanani. Jama'an gane? Haraji ma kwanan nan za ku fara karɓa. Za a fara ba ku fara bayar. Ya ce fa innahu la yahillu mushkila wa la yarfa'u al-muslima wa inna ma yazidu al-bala bil bala. Ba abin da zai kara sai bala'i kan bala'i. Wa yujibu ba'd al-wullat, ya ce wa yujibu ba'd al-wullat wa karahiyatihim. Yace to abin da yake zama wa wajibi ga sashin shugabanni, wa karahiyatihim wa adami tanfiz awamirihim, ba abin da yake gadarwa sai dai ya wajabta ma shugabannin kyamatan talakawan kuma. Wa adami tanfiz awamirihim, sannan kuma ya ce ba abin da ke kara ma su talakawan sai dai su ji suna kyaman shugabanni. Wa adami tanfiz awamirihim, sannan kuma su ji ba za su bi shugabannin ba. Allati yajibu da'atihim, wanda ya zama wajibi su yi musu mai da'a. Kun gane wannan da kyau ko? Fiha, a cikin ta, wa nahnu la nashakku, mu fa ba ma kokonto, anna wullatul amr qad yusiuna, cewa shugabanni tabbas suna munanawa, ba kokonto. Wa qad yuhdiuna ka gairihim min bani adama, shugabanni na kuskure kaman wasunsu, kaman yanda dan adam yake. Duk wani dan adam yana kuskure, kulli bani adama khata. To haka su ma. Kun gane wannan da kyau ko? Su ma kaman ƴaƴan mutane ne ƴan uwansu. Fa inna kulli bani, ya ce fa inna kulli bani adama khata, kowane dan adam yana kuskure. Wa khairu khata'ina tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure masu tuba. Wala nashakku, ba ma kokonto, aidan kuma, annahu la yajuz lana an naskuta ala, ko ya ce an naskuta alal insan ittikabi khata'an hatta nabazzala ma nastati'uhu min wajib, shine an-nasihatu lillahi wa likitabihi wa lirasuli wa li'a'immatil muslimin. Allah ce ba ma kokonto kuma annahu la yajuzu lana, cewa wai ba ma kokonto cewa wai baya kamata gare mu an naskuta, da mun shiru. Wannan ba ma kokonto cewa bai kamata gare mu ba mu shiru. Alal insan, akan mutum, ittakaba khata, wanda yake kurakurai, ai mai shiru. Ba ma kokonto cewa wannan bai kamace mu. Hatta na bazzala ma nastati'uhu, har sai mun bazzalar da abin da ya cancance shi min wajib, na ainihin wajibu mu, shine annasihatu lillahi, shine mai nasiha saboda Allah, wa li kitabihi, mai nasiha da littafin Allah, wa li rasulihi, mai nasiha, ko ba haka ba? Shine addinu an-nasiha kenan. Qulna liman? Lillah, ko ba haka ba? A gaya mai Allah haƙƙin Allah, wa li kitabihi, littafin Allah, wa li rasulihi, manzan Allah, wa li a'immatil muslimina, ko ba haka ba? Nasiha ne ga shugabanni. Wa amma ta yi haka ma awwam, kowa yana buƙatar nasiha, har shugaba. Kuma wallahi wani abin barin gaya maka, wani bai sani ba ne. Ba a mugun sarki sai wa banza banza za a yi ta karanta mashi, sai ya je ya bi sai ya gaba mai ba haka ba ne. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To ana zuwa kuma aka haska mishi, sai idan shemi Idin shi ya buɗe. Wani mutum ya ba mu idi, tana nan ta kusa hekta 100, kyauta ya ba mu. Ya ce ga nan, amma sharaɗi, an zo ana son ya yanyanka kowane fulota a wurin ana siyan shi ya kai miliyan 5. Shi kuma ya yi sha'awar kawai wannan wurin ya bayar a matsayin masallacin idi, ya ba da waƙafi saboda Allah. Kaga wannan ai yayi namijin tsaye. Ma sharaɗi shi ya bayar ne a idi, in za a bayar ne zai bayar ne ai wani abu da shi ko a siya, to kuma ya siya da abin shi. Malam, muka je muka zaga idin nan da kanmu, muka karɓa, muka je aka yi godiya, sai muka rubuta takarda zuwa ga fada, muna neman izinin mai idi a wajen. Ni na kai takarda. Kawai sai fada ta hana mu. To yanzu in ta hana mu, fili zai mai sai ku ci. Malam, ina gaya maka, ka je ka ga filin malala. Muka ce wallahi ba ta kucewa. Kila mun gane wannan da kyau. Bari mu yi hauzi tukuna mu karɓa. Yanzu mu yi hauzin mu mai sallan idi ya gani. Daga nan duk rigiman da za a zo a yi, a zo a yi ne. Ni na buɗe idin, ai ka samu zuwa. Muka je muka idin mu, aka taso bayan an yi, sai kuma ga takardu ana ta turo mana na sammaci daga fada. Aka gayyaci limamin da ya yi sallah. A dakatar, muka ce ai bai yiwuwa, domin daga dakatarwa sai me? Sai ƙwace fili yayi. In su ne suka samu wannan filin, za su yadda zai iya kuce? To kenan, dama sallar layya ne aka yi idin, kaga za a samu shekara ɗaya ana bugawa. Shekara ya zagayo aka ce ba haka ba. Ƙarshe dai da hayaniya ta hayaniya da wa'inda muke yi, har aka je aka ga sarki. A ina idi take? Aka yi ma sarki bayani, ya ce to wallahi ba haka aka gaya mashi. Aka ce mai tana can bypass ne, sai ka wuce gadan ɗan magaji, ka wuce flyover na ɗan magaji, ka tafi can. Ya ce a zo ƙarfe 7 a ɗauke shi, ya je ya ga wajen. War haka ya fito fa da shi kaɗai, yana jiran mu zo mu ɗauke shi. Aka ɗauke shi aka tafi da shi, ya ga fili, ya zaga. Hankalin sarki ya tashi. Ya ce to shi an ce mishi idin nan yana kusa da idin gidan Katsinawa ne. Nan idin marigayi sarki Ƙofar Doka. Kuma wasu ne cikin gidan sarautan Katsina suke son su yi tawaye, ba za su je idin shi ba. Shi ne suka zo za su fake da wannan idin domin tawaye. Ya ce da na zo sai na ga duk ku ne, ba wani mai alaƙa ma da sarauta cikin ku. Ya ce sannan na zo na ga filin a wani wuri nesa. Ya ce ku je ku yi sallan ku, ku ci gaba da sallan ku. Ya ce wannan ai ci gaba ne. To kaga abin da aka karanta mishi daban, haka ne ko ba haka ne ba? Abinda ya sani daban, mu kuma abin da muka sani da me daban. To irin wannan sai in kana bibiya, in baka bibiya to za su kai ka su baro. Saboda haka nasiha ita ce, Malai ce fa idza kana zalika, in wannan ya kasance, fa inna wajibu alaina, abin da ya zama wajibi akan mu, idza ra'ayna al-khata, idan muka ga kuskure, min wallati al-umur, daga shugabannin lamura, an nattasala bihim shafawiyyan, mu je mu zauna baki da baki, au kitabiyan, ko mu rubuta musu takarda, mu gaya musu kurakuransu. Kun gane? Wa nasahihim, mu je mu musu nasiha, salikina bizalika aqrabu turuq. Yace to shigan wannan hanya shi yafi kusanci da hanya fi bayanin haƙƙi, na bayanin gaske. Je a zauna da shugaba, zauna da malami. Kun gane wannan da kyau ko? Yace fi bayanin haqqi lahum, cikin bayanin gaskiya gare shi, wa sharhi li khata'ihim, sannan kuma da ainihin sharhi akan kurakuransu, daga kai sai su. Summa na'azzimhum, sannan mai musu wa'azi, wa nuzakkiruhum, mu tunasar da su, ce kana kaza, kana kaza, kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, daga kai sai su. Kun gane wannan da kyau ko? Fi ma yajibu alaihim, cikin abin da ya zama wajibi a kansu, minan nasi, na nasiha, liman tahta aidihim, liman tahta aidihim, ga wanda yake ƙarƙashin su, wa ra'ayati masalihim, da kuma gyara ingantar da abin da suke kiwata, wa raf'i zulmi anhum, da ɗauke zalunci gare su, a nuna musu wannan abin duk ba daidai ba ne. Abin da ya zama wajibi kenan, ba wai a'a a yaɗa ɓannan su ba jama'a. Kun fahimci wannan da kyau ko? To kuma wannan shine abin da aka fito baya. Ina ganin malamai shugabanni ba sa yin ma, sun ƙi zuwa su yi ma. Su suka ce a zo a yi Muslim Muslim, ko ba haka ba? Su suka ce a zaɓi Buhari, su suka ce a yi Muslim Muslim, amma sun yi shiru, ana ba su kuɗi. Ba ku san me suke zuwa su yi ba. In sun yi ba a ce su zo su faɗa ba. Saboda zamani na social media sai an ɗauka. To da kuma suka tafi sai aka ce miliyan 30 30 aka ba su. Wani miliyan 30, wani miliyan 30, wani miliyan 30. Ni ma wani sai da ya ce ya ga an ban miliyan 30. Alhali maganan ba haka ba ne. In shugaba da kofan yin mai nasiha ba sai ka fito ka buɗa. Amma in ya kulle ƙofa kuma, to dole a yi ta hanyar da saƙon zai isa zuwa gare shi, kun sauke nauyi. Allah ya tsare mana imani. Ya ce wannan ka duba wujubu da'ati sultan fi ghairi ma'siyatir Rahman, za a ga wannan bayani. Allah ya tsare mana imanin mu jama'a, sai mu tsaya a nan, in mun zo sai mu tashi maganan Fauzan Fauzan kuma da hadisai akan haka. Bi na maka da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.